Jamhuriyar Nijar, inda a yayin da gwamnatin ƙasar ta rage kaso 50 na kuɗin awon ababen hawa a karo na biyu. 'Yan ƙasar ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi akan matakin da suke gani zai taimaka gaya da a halin da suke ciki na tsadar rayuwa. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar ta Nijar, wakilin Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton.
Hakikan wannan mataki na zabtare kuɗin awon babura da sauran diyoyin da suka shafi harkokin awon babura a yayin zaman ranar 22 da watan Oktoba da za a ci gaba da aiwatar da shi har zuwa 31 da watan Disamban 2024 da ke tafe bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, mataki ne da ke ci gaba da faranta rayukan talakawa. Ko da yake a cewar Amada Ado Dan Uwala, sakataren zauren shawara na 'yan kasuwa da suka yi ruwa da tsaki a ciki.
Ka san shi babur mu a nan Nijar kaya ne na ka je ka sarrafa, ka yi gauga, ka biya buƙata, ba likis ba ne. Ya kamata ne a ce talakan Nijar yana iya hawa babur. To bisa ga haka nan ne muka nemi alhurma, aka nemi ragowa awo, aka yi ta kishin hwari wadda aka yi katari duka motunan ba auna su ba, saboda ana cewa sai an yi tara, sai an yi tara. Mun gamsu da wannan abin da ya mana, kuma Allah ma wannan mulkin na Cani albarka da aka yarda aka yi wannan abu.
To ko yaya masu ababen hawa musamman babura suka ji da wannan mataki a karo na biyu?
Tunda ya ɗan rage a tsaya a yi tsakani da Allah. Wannan gwamnati inda ana samun kamar ya siye da Nijar da an yi kwanciyar hankali.
Wanda ba shi da awo dala ya je ya daure je Allah ba shi abin da zai auna.
Wannan ɓangaren da ta duba ta rage har kaso 50 cikin 100, abin a taɓa mata ne.
Ba ɗaukan kaso ba da aka ce in aka huɗu to a aikata kenan, mu muna so tabbi da baya ta sa ido.
Saboda ita doka ta kowa ce, kullum in baka da takarda ka ajiye abin hawan ka kai takarda, shine mahuta a wannan lamarin.
In dai duk wannan a ragin da aka ga mutum bai ba ko daman bai da niyya ne, babban alheri ne wannan. Muna ma gwamnati godiya, kuma Allah sa a ci gaba da haka, kuma Allah sa wa'anda aka ma su ma su san an musu.
Ahmadu Dankwari da ke zaman sakataren ƙungiyar kare hakkin mabukata ta Orkoni na da ra'ayin cewa.
To wannan abun gaskiya abun jin daɗi ne, kuma abun ayaba ne, kuma abun a jinjina ne, don saboda zai ba da dama duk masu abin hawa su samu su je su bi ka'ida, a fasa bi ana gudu ana kama mutane, wani lokacin ana kaɗe su ana haɗari, kuma zai kai shi gwamnati ya samu kuɗin shiga sosai. Alfanu na biyu kuma, gwamnati zai iya tantance su wane ne ke da abin hawa a cikin ƙasa, bugu da ƙari a yi yaƙi da matsalar tsaron wannan da ta yayi mu.
To amma ga Amada Ado Dan Unwala da sunan zauren shawara na 'yan kasuwa da cewar Shambur Consular.
Ƙasar nan kowa san an sha wuya, talakan Nijar ya sha wuya. Yanzu wannan lamba lamba wannan ita ce jaraba a Nijar. Tsohon babur a ce sai an biya jikka 49 da rabi a mai lamba. Ita kuma wannan Somilo ga gwamnati bata da komi a ciki sai tambar na jikka 5. A matsayina ne na secretary consular. In aka kare kowa auna motan tola kuma a shiga guje-guje da police. To abin da muke roƙo, a mai da takarru tefe, gwamnati ta amshi kanta cikin sovereignty muke, bai kamata ba a ringa matsa ma talakawa. Ƙauyuka duka babura ne. Sai ka ga da za a ce kasuwa, ɗan ƙauye bai iya zawa kasuwa. Gwamnati yanda ta rage kuɗin magani, a wayi gari shugaba Tani ya rubuta takarda ya ba da umarni a raba mu da Semiloga.
Ko baya ga batun rage kuɗin awon babur, gwamnatin ta sa hannu da kamfanin Starlink da zai wadata ƙasar da intanet cikin sauƙi. Sannan kuma ta rage tarar biyan kuɗin ruwan sha da kaso 50 cikin 100, bayan kuma ta rage farashin siminti a baya-bayan nan. Lamuran da ke ci gaba da ƙara ɗaukan hankulan 'yan ƙasar matuƙa gaya.